Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 9.
Faɗi take, Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi ban da bakin da zan iya miki godiya. Wannan yarinya da kike gani ni ce komai nata. Ni ce uwarta, ni ce ubanta. Marainiya ce gaba da bayanta. Ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya ne ya haife ta. Tun tana ciki 'yan bindiga daɗi suka shiga ƙauyenmu suka yi kashe-kashe, a ciki har da mahaifinta da sauran 'yan uwana. Mahaifiyarta kuma tana haihuwarta Allah ya amshi abinsa. Tun daga lokacin take wajena. Ni kaina a wannan kashe-kashen aka kashe nawa mijin, gani da marayu har 6. Idan kin haɗa da Binta sun kama 7. Wannan dalili ne yasa muke yawon aikatau birni, mu ɗan samu abin da za mu ci. Binta ce kawai ban taɓa kaiwa aikatau ba, amma sauran 'ya'yana mata 4 duk suna aikatau. Mazan ne ƙanana suke gabana, su ma kuma duk na saka su sana'a. Ita ma ganin Binta ta kawo girma ne. Nan da shekaru 2 za ki ga manema sun fara fitowa, shi yasa na turo ta nan domin ta yi aiki. Mu ɗan samu mu tattala kuɗin ai mata kayan ɗaki da su. Wayo Bintu maraini ya Allah.
Kandala ta ƙarasa magana tana rushiya da kuka. Sosai Hajiya Na'ima ta ji tausayinta. A zuciyarta ta ce, yanzu kenan wannan yarinya ba dan Allah ya turo ta nan ba, da yanzu nan da wasu shekaru 2 za a mata aure kenan, da wannan duhun jahilcin da ke kanta. Gaskiya dole ne ma yarinyar nan ta dawo wajena. A zahiri kuma cewa ta yi, Allah sarki, Allah ya ji kan mahaifanta da kuma mijinki, Allah ya ƙara muku haƙurin rashi, amma tabbas ku abin tausayi ne. Idan har zaki amince min, ina son Binta ta kasance a wajena. Sannan saboda marayun da ke gabanki, na ƙara miki 50 akan kuɗin da zan riƙa baki duk wata. Kin ga sun zama 100,000 kenan. Sai ki kula da sauran marayun da ke gabanki, ki kuma saka su a makarantar Islamiyya da ta boko. Dan zama da jahilci bai yi ba.
Wallahi Hajiya, inda Binta ce na bar miki ita halak malak. Wallahi na baki ita, ai na san gidan mutunci na kawo ta. Na gode Hajiya, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara girma.
Babu komai Kandala, ai wa kai ne. Sannan duk wani abu da kike buƙata ki min magana, kada ki ji kunyar komai. Yanzu idan zaki tafi, zan haɗa ki da kayan abinci, sai direba ya kai ki. Bintin bacci take, shi yasa bata zo kun gaisa ba.
Ai ba komai Hajiya, idan na sake zuwa ma gaisa ai.
Kandala ta faɗi cike da farin cikin riba biyu da ta samu. Kamar yadda Hajiya ta mata alkawari da za ta tafi, ta haɗa ta da babban buhun shinkafa forin buhu 4, sai buhun Semovita 4, kuskus katan 2, taliya da makaroni katan 3 3, babban gwangwanin madara guda 4, sai ga kwano 20, man gyaɗa jarka 1, manja ma haka, sai Maggi Star katan 2 da kuma ƙarin 100,000. Haka aka loda mata a mota. Sosai Kandala ta ɓarke da kuka hada face-facen majina. Ba kukan komai take ba face na daɗi. Ta tabbatar wa kanta Binta sa'a da alkhairin ta ce. Dan Allah ki daina kukan na haka Kandala. Duk abin da kike buƙata ki min magana.
Na gode Hajiya, na gode sosai. Allah ya ƙara girma.
Kandala ta faɗi tana shiga mota, direba kuma ya ja, ya kai ta ƙofar gidan da ta aminiyarta. Ganin irin uban kayan abincin da ta shigo da shi, ya sa da ta fitowa ƙofar gida don ganin waye zai buɗe shago. Sai idanuwanta suka sauka akan Kandala tana baiwa yaran da ke shigar mata da kaya umarni. A ya ƙarasa fitowa da ta tai, aka ci gaba da shigar da kaya tare da ita. Sai bayan sun shigar da komai ɗakin dattin, kana da ta kalli Kandala tare da faɗin, ƙawas, ya na ganki da 19 ta arziki haka? Ƙawa, ai ni kakata ta yanke saƙa wallahi. Da na Kandala ta zayyane wa da ta duk yadda suka yi da Hajiya Na'ima da kuma irin ƙaryar da ta shata wa Hajiya. Sai dai bata faɗa mata ainihin yawan kuɗin da Hajiya Na'ima ta ce za ta riƙa bata duk wata ba. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Da kin wa kanki salalatsiya wallahi. Ai gaskiya kan da kin shigo Abuja nan da kafar dama. Yanzu ya zaki da waɗannan uban kayan abincin? Da ta tambaya. Sayar da su zan yi, amma zan aje mana wanda za mu riƙa ci. To ni kuma me yana haka san a cikin 40,000 ɗin da zaki riƙa karɓa duk wata? Da ta tambaya. Zan riƙa baki 10,000 duk wata. Sannan zan riƙa ajiye 5,000 duk wata na haya. Daga yanzu na ɗauke miki biyan kuɗin haya. Kandala ta faɗa. Kai, shi yasa nake ƙaunar ki ƙawata. Hanzarta maza raka kiki sai da kayan nan. Kin san na fi ki sanin kan kasuwa. Kin san na ai. Faɗan da tu. Ai ko dai bari in tashi. Kandala ta amsa. Bayan Alhaji Usman ya dawo da daddare, Hajiya Na'ima ta shaida masa duk yadda suka yi da Kandala. Shi kansa sai da ya tausaya musu, kuma ya umarci Hajiya Na'ima akan duk wata idan ta zo karɓar kuɗi to a haɗa mata har da kayan abinci isasshe. Sosai hakan yi wa Hajiya Na'ima daɗi. Tun daga wannan rana Anna ta ɗaura ɗamarar kula da Binti. Da kanta take koya mata wasu abubuwa na addini. Idan malam ya ɗora mata karatu kuma kullum sai ta tsare ta ta yi mata karatun da malam ɗin ya musu. Gefe guda kuma kullum da daddare sai sun yi bita yaren Fulatanci ita da Fanan. Kuma da yake Allah ya mata ƙwaƙwalwa, nan da nan take ɗaukar abin. Gaba ɗaya satinta ɗaya da zuwa, amma ta haddace Suratul Fatiha kuma babu kuskure. Ga ta da zaƙin murya. Anna kuwa ko ƙofar falo ba ta bari ta je, balle ta fita waje Suhail ko mahaifiyarsa su ganta. Maganar boko kuwa Anna ta ce sai first term, shekara mai zuwa kenan. Dan so take ta ɗauko lesson teacher da zai koya mata karatu, ƙwaƙwalwarta ta fara buɗewa tukunna. Wannan bata ji daɗin haka ba, amma haka nan ta haƙura. Anna ba a nan ta tsaya ba, kasancewar ta gwana wajen iya girki. Duk lokacin da za ta haɗa Alhaji Usman girki, da Binta take zuwa tana koya, dan a gabanta take duk wani abu da za ta yi. Amma dai bata taɓa bata wani abin ta yi ba. Dan ranar da ta fara shiga kicin ɗin da ita, Binta ruɗewa ta yi ta fasa ihu, ta fita daga kicin ɗin da gudu. Ba ƙaramin tsoro gas ɗin ya bata ba, da kyar ta yadda ta soma tsayawa a gaban gas ɗin, amma tana ɗari-ɗari. Kasancewarta tana da tambaya, duk abin da ta ga Anna ta yi sai ta tambaya. Hakan ya sa ta san wasu abubuwa sosai game da girki. Don ko ruwa Anna ta ƙara a girki ko ta saka ingredient, sai Binta ta tambaye ta meye dalili. Anna kuwa ba ta gajiya da ba ta amsa. Da na har Anna ta samo mata lesson teacher mai suna Mashkur. Daga ƙarfe 10 zuwa 12 suke karatun boko. Na Islamiyya kuwa ƙarfe 3, dan sai Fanan ta dawo daga school saboda tare suke karatun a nan falon ƙasa. Binta ko ta saki jikinta kamar 'yar gida. Fasila kuwa duk duniya ji take babu wacce ta tsana kamar Binti. Dan gani take ita ta ɗau shekaru a gidan ba a mata irin wannan gatan ba, sai ita da ta zo jiya jiya. Wannan dalilin yasa take jan haushinta. Zaune suke a falon ƙasa akan carpet. Fanan na koya mata letter sound, kasancewar tun ta iya ABCD har zuwa Z. Yanzu letter sound ake koya mata. Sun kai letter P, sai dai Bintin ba ta iya bambance P sound da F sound. Fanan ta ce, "Look Binti, ki kalli yadda zan yi da bakina. Shi F sound haka zaki yi kamar kina hura abinci idan akwai zafi. Yanzu ki yi imagining, ina nufin ki ɗauka kamar abinci ne a hannunki kuma akwai zafi, to ki hura abincin magani." Fanan ta faɗi tana kallon Binta. Binta ta yi kamar yadda ta ce, tare da fitar da sound ɗin tana kallon Fanan ɗin ko ta yi daidai. "Great! Haka ake fitar da sound ɗin F. Kamar idan zaki faɗi flower, wannan sound ɗin zaki sa a farko ba na P ba. Kin gane?" Fanan ta faɗi tana jan harafin F ɗin. Flower. Haka ne ko? Binti ta faɗi. Yawwa Binti na, haka ne. Sai kuma P sound, shi kuma kamar zaki hure candle, haka zaki yi puf haka. Kin gane? Bari na baki misali da pencil. Ba pencil ake cewa ba. P, P, pencil. Yanzu kin gane bambancin? Eh, na gane Fanan. P, pencil. Sai F, flower. Binti ta maimaita. Fanan ta rungume ta tana faɗin, "Wallahi za ki yi ƙoƙari sosai, kina da saurin fahimta." An da ke zaune a can gefensa tana jin su, kuma ita ma ta lura Binta na da saurin fahimta. Dan da ko wajen girki yanzu tana barinta ta dafa Indomie da kuma white rice. Duk da tana gefe tana kallonta saboda sharrin gas. Kuma alhamdulillah ta iya. Tun tana shinkafar tana caɓewa har ta iya sosai. Ta ma fi Fanan shiga kicin saboda ita tana gida ba makaranta take zuwa ba. Shi yasa suke samun isasshen lokaci da Anna. Ana haka Barista Fuad ya ƙwanƙwasa ƙofa. Fanan ta je ta buɗe masa. Tana ganin shi ta rungume shi, ita ma Binta ta taso da gudu ta je tana masa oyoyo. Rungumar su yayi duka, ya manna masa kiss a goshi, kana ya riƙo hannunsa suka ƙara sojan da Anna take. "Anna, ina wuni?" Ya faɗi yana zama a ƙasa. "Lafiya ƙalau, yau ba aiki, ina ka je?" "Wallahi na je wajen Muhammad ne, yana ta min tsiya wai ban taɓa zuwa gidansa ba, da yake ba da ni aka kai shi ba, to shine na je yau." "Masha Allah, to ya ka baro su?" Anna ta sake tambaya. "Duk suna lafiya," Fuad ya faɗi yana kwance a kan center carpet. "Ya barista, alƙawari na fa?" Fanan ta tambaya tana kallon Fuad cike da shagwaba. "Kin fara ko? Alƙawarin me na miki kuma?" Fuad ya tambaya yana ƙara gyara kwanciyarsa.
Ya ba kai ka ce za ka kai ni shopping during weekend ba? Kuma yau Saturday.
Ai kuwa ya fara haka ka ce, ina wajen. Ni ma kuma ka ce idan har na iya nasi ba kuskure za ka siya min irin rigunan Fanan da chocolate. Binta ta faɗa. Ke dala chocolate ake cewa, ba chocolate ba. Kar ki ƙara bani haushi mana. Ya faɗa yana hararta.
Eh to shi, haka ka ce wallahi.
Oh Allah, wai me yasa ku ba ku da mantuwa ne? To yanzu ya kuke so in yi?
Kawai ka tashi mu tafi yanzu.
Fanan ta yi sauran faɗi. To uwar son yawo, babu inda za ku. Ana ta tare numfashinta.
Ana dan girman Allah ki yi haƙuri. Ya Fu'ad ka sa baki.
Fanan ta faɗi tana riƙo hannun Fu'ad ɗin kamar za ta yi kuka. Shi kuwa barista Fu'ad har wani ƙara kwanciya yayi, ya lamshe idanunsa, dan dama ba son fitar yake ba. Sai ya ji muryarta daidai kunnensa tana faɗin,
ya barista, please ka sa baki.
A hankali ya buɗe idanunsa yana saukewa a cikin nata, da ita ma ta zuba masa nasa fararen idanuwan masu kamar zaiba a marairaice. Har da ke Binti, ba kya so yayanki ya huta ko? Shi ma ya faɗi a shagwaban.
Yaya dan Allah.
Fanan ta sake roƙo. Kamar haɗin baki, a tare suka kama hannun shi suna jijjiga shi suna faɗin,
yaya dan Allah, dan Allah yaya, yaya dan Allah.
Sai suka mai da abu ma kamar waƙa. Kallon Anna ya ce, Anna please ki bari mu je. Idan ba haka ba waɗannan yaran ba za su bani na huta ba. A can ƙorafin mutane su ishe ni, a nan kuma nasu ya ishe ni. Anna dai kallon shi kawai ta ce, sai kun dawo, amma kar ku daɗe, sannan ka tabbatar da ka damun da su har cikin ɗakin nan. Insha Allah Anna. To sai ku tashi mu je. Ya ƙarasa magana yana mai duban su. Cike da farin ciki suka kwasa zuwa sama. Dama sun yi wanka, Fanan ta yi wa Binti kwalliya, ita ma ta yi wa kanta. Ba ƙaramin kyau suka yi ba kuwa, musamman ma Binti da take sanye da doguwar rigar English wear kalar purple da ratsin fari. Sai ta bata farin takalmi mai ɗan tudu da farin hijabi, bayan ta naɗe mata gashin ta a tsakiyar kanta. Ita kuwa pink ɗin riga da wando ta saka, kuma sun yi mata kyau sosai. A tare suka sako, gaba ɗaya sai idanun Fu'ad ya koma kan Binti, yana ƙara yaba kyawun da Allah ya mata.
Anna sai mun dawo,
Binti ta faɗi yayin da suka nufi ƙofa. To iyayen zumuɗi,
ku dawo nan.
Shi ko miƙewa bai ba, amma kun sa kai za ku fita. In ga wata ta sa ƙafa a waje in karya ƙafa. Anna ta faɗi, sannan ta mai da dubanta zuwa ga Fu'ad. Yadda za ku fita tare, haka nake son ku dawo cikin ɗakin nan tare. Ka ji ni ko? Yes, Anna. Fu'ad ya faɗi yana miƙewa, ya kama hannun Fanan da Binta suka fito. Kiciɓis suka yi da Suhail, kamar dai koyaushe, yana sanye da tirikwata da armless. Wuyan shi kuma wata shegiyar sarƙa ce har ciki kamar kare. Ga uban gashi nan da ya tara, tsaf mace za ta iya kitse shi. Shi kanshi tirikwatan an wani zazzago shi ƙasan ɗuwawu, sai wata tafiya yake yana bouncing. Cak ya tsaya yana ƙarewa Binta kallo. Binta ko tana haɗa idanu da shi ta koma bayan Fu'ad ta riƙe masa rigarsa, jikinta har ya soma rawa. Zagayo da ita ya gaban shi yana faɗin, kwantar da hankalinki, ina wajen ai, babu abin da ya isa ya miki. Sai dai idan ban niyya ba. Faɗin Suhail ciki ciki, yadda Fu'ad ɗin ba zai ji ba. Gidan uban wa zaka je kamar ɗan arna? Fu'ad ya faɗa a fusace. A, ni fa ba mace bane, ƙur'an babu wanda ya isa ya takura min. Ai ba gadi na aka baiwa mutum ba, kowa ya rawarsa, ba ruwanka da ni. Suhail ya faɗi cike da gunguni. Me kake cewa don ubanka? Fu'ad ya faɗa yana zazzaro masa idanu. Shafa ƙesa ya tare da juya idanunsa gefe. Idan ka cika ɗan iska, to in dawo gidan nan ban same ka ba. Ni kuma sai na nuna maka ɗan guguwa ne ni. Ɗan iska kawai. Fu'ad ya faɗi yana kama hannun Fanan da ita ma duk a rikice take suka nufi gurin fakin. Daidai lokacin motar Mansura mahaifiyar Suhail ta danno kai. Ƙawarta na gefenta. Suka yi fakin a inda aka tanada don fakin ɗin motoci. Ƙawarta ce ta soma fitowa. Idanuwansu suka sauka akan Binti, wadda ke wa Fanan magana tana dariya. Kyawunta kuma ya bayyana sosai. Ga loɓawa da kumatunta suka yi duka biyun. Gashi ta wani ɗage gida ɗaya. Ya subhanallah, inna lillahi, zan mutu yau ni Zuwaira. Wannan kyakkyawar yarinya fa. Faɗin ƙawar Hajiya Mansura tana ƙara ƙarewa Binta kallo. Hajiya Mansura ta fito daga mota tana kallon inda Mansuran take kallo. Cikin sakan ɗaya ta yi kicin kicin da ranta, sannan ta watsa Hajiya Zuwaira harara wacce bata ma san tana yi ba, domin tuni ta mai da dubanta ga Binta da har ta shige mota. Shi ma Fu'ad dakatawa ya da shiga motar, kasancewar ya ga Hajiya Mansura da ƙawarta. Ya ƙarasa inda suke yana faɗin, sannu da zuwa Hajiya, ina wunin ku?
Yaƙi Hajiya Mansura tai tana faɗin, "Lafiya ƙalau da great barista, ya fama da jama'a?" Ya yi murmushi, "Alhamdulillah Hajiya." Sannan ya saci kallon ƙawar Hajiya Mansura da ko kallon shi bata yi ba, saboda Binta ta tafi da imaninta. Juyawa ya koma wajen motarsa, ya buɗe ya shiga, sannan ya ribas ya bar wurin. Hajiya zuciya Hajiya Zuwaira ta sauke tana faɗin, "Mansura, ina kuka sami kyakkyawar yarinya haka? Wallahi ta yi min. Ki shigo da ita harka mana. Wallahi zan biya ko nawa ne, kuma zan iya sacrificing komai a kanta wallahi. Kallanta kawai da ne sai da zuciyata ta buga da ƙarfi, wani irin mugun sha'awar ta nake ji wallahi." Wata harara Hajiya Mansura ta jefa mata kafin ta ce, "Kin dai san ko ni wace ce, kin san abin da zan iya yi akan duk abin da nake so. Saboda haka ki fita harkar waccan yarinya domin tawa ce. Ina nan ina babban shiri a kanta, don aurenta ma zan yi. Zan kula da ita, zan ba ta rayuwar da bata taɓa tunanin shi ko a cikin mafarkinta ba. Don haka ki haɗiye miyanki kafin ya jawo miki baƙunta lahira. Ke kin san mace ko namiji ba su isa su haɗa kishi da ni akan abin da nake so ba. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da waccan yarinya, duk yadda muke da shi, ke ko da kuwa ɗan ciki na ne, wallahi sai na kashe shi. Ko waɗannan matan da kike ganin mun haɗa miji da su, wallahi na ƙyale su ne kawai, saboda ba mijin ba ne a gabana. Kuma auren ma na yi shi ne kawai don gudun zargi. Don haka Zuwaira, kada ki sake ki shiga gonata. Don duk yadda muke da ke, zan ɗauki tsatsauran mataki a kanki wallahi. Babu ruwanki da Binti." Hajiya Mansura na gama faɗin hakan ta yi hanyar ɓangarenta. Hajiya Zuwaira kuwa wani irin killer smile ta saki, sannan ta jinjina kanta, kana ta bi bayan Hajiya Mansura. Da ɗan gudu-gudu ta haɗu da ita saboda Hajiyan ta mata nisa. Har ɗakinta ta bi Hajiya Mansura da sai cika take tana batsewa. Gilan jikinta ta cire, ta wurga shi akan gado. Kana ta jingina kanta da jikin gado, ta lumshe idanuwanta. Tana ganin fuskar Binti na mata gizo a cikin idanuwa. Ƙarasowa Hajiya Zuwaira ta ta hau kan gadon ta kwanto akan cinyar Hajiya Mansura tana shafa kanta. "Allah huci zuciyar shugaba, ki yafe ni akan abin da ya faru ɗazu. Kuskure ne, ban san taki bace. Dan Allah ki yi haƙuri. Yarinyar taki ce ke ɗaya. Duk mai son kula ta mace ko namiji, ni ce da kaina ma zan taya ki yaƙi a kansu. Yarinya ai kaman ki aure ta kin gama." Hajiya Zuwaira ta faɗi tana wani shashafa jikin Hajiya Mansura. Wani irin miƙa Hajiya Mansura ta yi domin ji take kamar Bintin ce ke shafa ta. Runguma Hajiya Zuwairan Hajiya Mansura ta yi, sannan suka shiga masha a su. Sai bayan sun gama iskancin su ne sannan Hajiya Mansura ta tashi ta isa wajen firij. Ta buɗe shi da mukulli, ta ɗauko kwalbar brandy da cups suka sha. Sai da suka yi maƙil sannan suka zube suna bacci. SSS Supermarket. Fakin yi a wajen ajiye motoci, kana ya fito ya buɗe gidan baya, kasancewa duk suna gidan bayan. Fanan ce ta soma fitowa yayin da Binta ta biyo ta a baya. Ya riƙo hannun suka nufi cikin tangamemen supermarket ɗin mai suna Sabrin Saifullahi Sakna. "Kun san dai Anna ta ce kar mu daɗe ko? Da haka kowace ta zaɓi abin da take so cikin sauri. Ban san ɓata lokaci da yawa. Idan ba haka ba, ba zan ƙara zuwa da ku shopping ba." "Yes ya barista," faɗin Fanan. Ciki suka shiga wanda faɗar tsaruwarsa ma ɓata baki ne. Fanan ta riƙo hannun Binta suka ɗauko ɗan kwandon nan da ake turawa suka nufi wajen chocolate. A wajen kawai sun kwashi chocolate ya kai guda 50. Kana suka nufi wajen biskit irin manyan nan na kwali. Nan ma suka jida, sannan suka koma wajen teddies. A nan wajen kuma Fanan tajiri ya kai 10 irin manya-manyan nan. Ta kalli Binta da ta tsira wata elephant idanu da aka mata kwalliya da wani irin ƙyalƙyali mai kyau. "Kina so ne?" Fanan ta tambaye ta, sai ta gyaɗa mata kai. "To ɗauko mana, ai ya barista ya ce mu ɗauko abin da muke so. Yi sauri mu tafi kada mu daɗe." Binta ta nufi wajen. Daidai lokacin Sabrin ta taho gaba gaɗi cikin kyakkyawar gown ɗinta red color da stones masu ƙyalƙyali a jiki. Kanta ya sha gyara sai ƙyalli yake. Ta kama gashin nan a can gaban kai irin yadda 'yan China suke yi. Ga wani dogon takalmi da ke kafarta. Sai tafiya take kamar za ta karye don yanga da yauƙi. Bakinta na taunar cingam ƙas-ƙas kamar wata karuwa. Bangaje ta Binta ta yi ba tare da ta lura ba, har sai da ta faɗi ƙasa ta yi zaman 'yan bori. Ita kuwa Binta duk da ta bige ta bata bi ta kanta ba, burinta kawai ta je ta ɗauko elephant ɗin nan. Fuskar Sabirin har wani irin jaja ta yi saboda tsabar fushi da ɓacin rai. Da haka ta miƙe ta finciko rigar Binta ta baya ta yadda ita ƙasa. Ta ɗaga hannu kenan za ta ɗauke ta da mari. Idanuwanta ya sauka akan kyakkyawar fuskar Binti. Yayin da Bintin ta lamshe idanuwanta tare da buɗe su a lokaci ɗaya, sai haka ya ƙara bayyana da tsatsan kyawunta.
Gaban Sabirin ya buga da ƙarfi, take ta ji hannunta da jikinta sun yi wani irin rawa, sai kallon fuskar Binta take ba ko kiftawa. Fanan da tun san da Binta ta bangaje Sabirin ta yi saurin ɓoyewa, don ta san tabbas idan har Sabirin ta yi idanuwa huɗu da Binti, sai ta ji zawo saboda kyawunta. Dole ta muzanta, don a yadda take kururuta kyawunta, Binti ta fi ta sau 50. Cike da baƙin ciki, kishi, ɓacin rai, zafin zuciya tare da hasada. Ta nuna Binta da yatsa tana faɗin, uban waye uban da ya haifi ubanki a ƙasar nan? Har da zaki bangaje 'yar Alhaji Saifullahi mai naira. Shin baki san gaba ɗaya wannan wajen da kike na ubana ba ne? Duka ƙasa ki bani haƙuri, ko in yi ƙasa ƙasa da ke, ko kuma in saka bodyguard ɗina su bawa karnuka ke su yi yaga yaga da naman jikinki a cikin wajen nan. Ban san abin da na miki ba da zan baki haƙuri. Ana ta ce min yana da kyau idan har kai wa mutum laifi ka bashi haƙuri. Ki faɗa min abin da na miki sai in baki haƙuri, kin ji? Wani haske Binta ta gani ya girma a fuskarta, har sai da ta yi saurin dafe kuncinta saboda azababban zugin da ta ji a wajen. Fanan da ke laɓa sai da ta zaro idanuwa, jikinta ya soma rawa, domin ta san Binta bata san me ya faɗa ba. Domin ba za ta taɓa iya rama abin da Sabirin ɗin ta yi mata ba. Ƙoƙarin fitowa ta so mai daga maɓuyarta domin ta isa wajen da suke. Sai kawai ta ƙame ƙam, mamaki ya cika ta tare da zaro idanunta. Sakamakon wani irin miƙewa da Bintin ta yi, ta ɗauke fuskar Sabirin da mari tare da faɗin, ba zan ɗauka ba. Anna ta faɗa min kada na sake na zalunci wani, kuma kada na bari a zalunce ni. Na tambaye ta menene zalunci, kuma ta yi min bayani. A bayanin da ta min, irin wannan abin da kika min yanzu zalunci ne. Duk da Anna ta ce min in kasance mai haƙuri da juriya, amma ba zan iya haƙuri da wannan abin da kika min ba, shi yasa na rama. Da kin faɗa min abin da na miki, da ni kuma zan baki haƙuri kamar yadda kika buƙata. Ko yanzu ma kika faɗa min abin da na miki, zan baki haƙuri. Faɗin Binta tana kallon cikin idanun Sabirin da ta mutu da mamaki. Domin idan aka cire mahaifiyarta, babu wani mahaluki da ya taɓa saka hannu ya mari fuskarta, sai wannan yarinya da ke gabanta, wadda take jin tsantsan tsanarta har cikin ɓargonta.
Tarƙashi. Da ‘yar gata da mara gata an haɗu, kuma haɗuwar ba ta zo da kyau ba. Karan farko an gwabza, kuma ga dukkan alamu yanzu aka fara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.